Liman ya wannan amin ɗin, to sai kuma karatun sura a sallah. A taƙaice, saboda yadda lokaci ya taho, za mu ƙarasa a gurguje kamar haka. Karatun ainihin sura a sallah, Annabi yana duban yanayin jama'a. Wani lokacin ya tsawaita, wani lokacin ya gajarta, wani lokacin ya taƙaita. Amma wani lokacin Annabi in ya zo masallaci da nufin zai tsawaita karatu, aka ce in ya ji kukan yaro, wata mata ta zo da ɗanta ɗaya tsandare da kuka, Annabi sai ya yanke sallah, sai ya taƙaita karatun saboda tausaya wa uwar da yake, saboda uwa in ɗanta na kuka ba yadda za ta yi da shi, akwai jin zafi gare ta. To daga wannan ne sai Annabi wani lokacin ya taho da nufin zai dogon karatu sai ya taƙaita. Abu na ɗaya kenan. Wani lokacin tari yakan sa ya taƙaita karatun sallah. Ya fara karatu, ya fara karatu, sai tari ya zo, sai ya taƙaita. Wani lokacin Annabi yakan taƙaita karatun sallah saboda kasuru. In sallah kasuru ce, Annabi yana an yi tafiya, an ce an rage sallah daga raka'a huɗu ta zama biyu, to karatun ma sai Annabi ya taƙaita shi. Sannan Annabi yawa limamai wasiya, ya ce duk sanda ka zo za ka yi limanci, ka rinka tunanin a bayanka akwai tsoho, akwai wani mai buƙata, wani ya zo zai wuce ne sai ga ana sallah sai dan tsaya, to kaka ja sallah da yawa. Wani kuma rago ne, wani yana da saurayi ne amma rago ne, da an daɗe a tsaye sai ji yana jin yunwa, ko yana jin jiri, ko yana jin fitsari, ko makamancin haka. To sai Annabi ya ce limamai sai su ainihin dubi yanayin jama'a. Don haka mu kiyaye wannan jama'a. Idan Annabi ya gama karatun sura, sai ya ɗan yi shiru gwargwadon yadda numfashin shi zai natsu, sannan sai ya ainihin ɗaga, sannan sai ya ɗaga ainihin hannun shi, sai ya ainihin yi daidai da kafaɗu ko kuma daidai da kunnuwa, sannan sai ya